Neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ishiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu, sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzan tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu, ya kuma umarci manzon da ya aiko mana da lallai mu yi riƙo da addini irin na Annabi Ibrahim. Lallai mu yi addini irin addinin Annabi Ibrahim. Allah ice: ƙul, ka gaya musu ya Muhammadu, sadaqallahu, Allah ya yi gaskiya, fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi addini, ku yi addini irin na Annabi Ibrahim hanifan, wanda Annabi Ibrahim yake rigima da fito na fito da shirka, bai yadda a bauta wa wani ba in ba Allah ba. Allah ice: wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahima bai kasance yana tare da mushrikai ba, bal fito na fito ike da mushrikai, yana yaƙar shirka, yana kafa tutar tauhidi, yana rushe shirka, yana gina wa tauhidi gida, yana korar shirka da bid'a, yana ginawa, yana bawa tauhidi da sunna wato ainihin gurin zama. Ya ku taron musulmi, a yau insha Allahu za mu tattauna ne dangane da kissa, labari na gwagwarmayar Annabi Ibrahim, salati da aminci itabbata a gare shi, wadda suke cikin Suratul Anbiya da Suratul Shu'ara. Za mu tattauna ne don mu fa'idantu, mu ga yadda wannan farin dattijo, badaɗin Allah, kakan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya gwagwarmaya tsakaninsa da mushrikai maƙiya Allah waɗanda suke so a bautawa wani Allah. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani Annabi Ibrahim da'awarsa ya fara ta ne daga cikin gida, ya yi wa babansa inkari, sannan ya yi wa wato ainihin sauran jama'a inkari dangane da gumaka da suke bautawa, gumakan da su ne suka sassaƙa su da hannayensu, kuma suka zo suka ƙudurce cewa su ne ababen bauta. Taɓewa ta isa abin da kai ne ka sassaƙa shi da hannunka kuma ka zo ka ce shi za ka bautawa, kamar yadda taɓewa ta riski wanda shi ne kowaninsa ya wanke wani mamaci ya je ya binne shi da hannunsa. Ku kuka gina makabari da hannunku, amma kuma wai shi kuke bauta, shi kuke roƙo, wai ya yaye muku masifa. Idan zai iya ya yaye wa kansa wannan tukwanen da kuke fa masa a kabari, ya fito ya dawo a ci gaba da rayuwa da shi. To irin wannan taɓewa ta afkawa wa'annan mutane wanda suka sassaƙa abu da hannunsu kuma suka ce shi ne abin bauta, abin bauta koma bayan Allah. Ita kuwa ibada tana hukunta cewa lallai akwai ƙasƙantar da kai, ƙanƙan da kai a cikinta, akwai tsoron abin bauta a cikinta, akwai fatan wanda ake bautawa ya ba da lada, akwai fatan wanda ake bautawa ya saukar da falala akan masu bautarsa, wanda dukkan waɗannan abubuwa babu wanda zai iya yin su in ba Allah ba. Allah ne ike iya bawa wanda ya bauta masa lada, Allah ne ike iya saukar da falalarsa ga waɗanda suka bauta masa. Shi yasa shi kaɗai ne subhanahu wa ta'ala i cancanta bauta masa. Ya ku bayin Allah masu girma, bautar Allah, ko kuma in ce bauta, shine makura wajen kankan da kai ga wanda ake bautawa. Ya ku bayin Allah masu girma, Annabi Ibrahimu, kamar yadda bayani ya gabata, ya fara da'awa ne a cikin gida, kamar yadda Allah yake ba mu labari a Suratul An'ami. Allah ice: wa idh qala Ibrahimu li abihi, tuna ya Muhammadu lokacin da Ibrahimu ya ce da babansa Azara, ya gaya wa babansa Azara.
Atattakhidhu asnaman aliha, ya babana yanzu sai ku ringa riƙar gumaka su ne ababen bauta. Inni ni Ibrahimu araka, ina ganin ka mahaifina, wa qaumaka da mutanen ka fi dalalin mubin, kuna cikin bata mabayyani, a ce za ku riƙi gumaka su ne ababen bauta. Haka Annabi Ibrahim ya gaya wa mahaifinsa. Ba a ganin barna a yi shiru, kamar yadda wasu suke ganin wai kowa ya ja bakinsa ya shiru. Lallai ana yin bayani barnan nan ko a gurin mahaifi aka ganta. Sannan Annabi Ibrahim ya matsa, ci gaba da da'awa, yana kira zuwa ga Allah. Wannan nasiha kuma da Annabi Ibrahim ya yi wa babansa shine maƙurar biyayya da za ka yi wa mahaifinka. Ka yi ƙoƙarin nusantar da shi zuwa ga abin da zai gamu da Allah lafiya. Mafi girman biyayya da za ka yi mar kenan, mafi girman nasiha da za ka yi mar kenan. Haka ya matsa wajen al'ummarsa, ya fara da'awa kamar yadda Allah yake ba mu labari a suratul Anbiya. Allah ice haza zikrun mubarakun nazzalnahu afa antum lahu munkirun. Allah ice haza, kun ga wannan Qur'anin, zikirun, wani irin zikiri ne, mubarakun, wanda muka yi masa albarka, anzalnahu, mu ne muka saukar da shi, inji Allah. Allah ice afa antum lahu munkirun, yanzu wannan ƙur'anin da muka turo da Muhammadu da shi kuke ƙaryatawa, kuke inkarin sa, ya ku arna mushrikai. Allah ice wa laqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. To ku sani, wa laqad, kuma tabbas, ataina, mun bawa Ibrahima, mun bawa Annabi Ibrahim, rushdahu, shiriyarsa, min qablu, tun kafin ya balaga. Annabi Ibrahim tun yana shekarun yarinta Allah i bashi shiriya, bai taɓa bautar gumaka ba. Alaihi salatu wassalam. Shine walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu. Allah ice wa kunna bihi alimina. Mu muna sane da sha'anin Annabi Ibrahim, kuma mun san ya cancanta mu bashi rushdahu min qablu, shi isa muka bashi. Allah ice iz, tuna, iz qala li abihi, tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa mahaifinsa, wa qaumihi, da mutanensa, ma hazihi tamathilu lati antum laha akifun. Waɗannan gumakan da zane-zanen hotunan da kuke na ganku kuna gurfana a gabansu, ku nutsu kuna sujjada, kuna ruku'i, kun tsuguna a gabansu, kun nutsu, wai suwa ne? Me wannan ne kuke yi? Haka Annabi Ibrahim ya ce musu, wai me kuke yi ne wannan? Ma hazihi, menene wannan, attamasilu allati antum laha akifun? Ba su da wata hujja ta kare wannan shirka da suke. Qalu, sai suka ce, wajadna aba ana laha abidina, mun ga iyayenmu da kakanninmu ne haka muka tarar da su suna bauta waɗannan gumaka. Kawai ita ce hujjar. Kamar yanzu ɗan Kano ne ka yi mar wa'azi, yana hawa kan Dala da Gwauron Dutse, ɗakin Tsumburbura, yana bauta, ka ce mar yaya za ka ringa bautar Tsumburbura? Ya ce haka muka ga iyayenmu suna yi. Kamar haka ne muke gani a waɗannan kwanakin, ana magana ta ilimi sai ka ga wani wai da sunan malinta yana cewa mu a Kano kaza, mu a Kano kaza. Wace aya aka saukar a Kano? Ballantana sura. Wani hadisi ne na manzon Allah asalinsa a Kano ya faru? Kano ita ko Maka da Madina ba hujja ba ne. Abin da Maka da Madina ma suke yi ba hujja ba ne a addini, ballantana wata Kano karan kaɗa miya tarkace. Duk wani iskancin bid'a fa inda yake kumaji a Kano ne. Har wani Kano suna da wani burgar ga wani wai mu a Kano, mu a Kano, abin da Kano ta fahimta shine addini. Ba haka ba ne ba. Abinda Allah ya saukar a Qur'ani shine addini, abin da manzon Allah ya bayani shine addini. Fahimtar sahabban manzon Allah ita ce fahimta, ba fahimtar mutanen Kano ba. Ai magana ka ce wai mu a Kano kaza, to kaman haka ne fa, qalu wajadna aba ana laha abidina, haka muka ga iyayenmu da kakanninmu suna bauta waɗannan gumaka. A suratu Shu'ara, Allah maɗaukakin sarki ice iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun.
Lokacin da Annabi Ibrahim ya fara da'awa, ice da mahaifinsa da mutanensa, wai ku me kuke bautawa ne? Qalu na'budu asnama, suka ce mu fa gumaka muke bautawa, fa nadhallu laha akifin, sai mu yanke wani tsawon lokaci muna gurfana a gaban wa'annan gumaka muna bauta. Qala hal yasma'unakum idh tad'un, shin suna jin ku idan kuka roƙe su? Gumakan da kuke bauta, kabarurrukan da kuke bautawa, shehunan da in kun shiga musiba kuke kiransu, hal yasma'unakum idh tad'un, suna jin ku idan kuka roƙe su kuka kira su? Idan ba ku ba da amsa ba, Allah ya ba da amsa. Ya ce amma yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a a ilahum ma Allah. Yanzu akwai wani wanda ike ji ya amsa kiran wanda ike cikin kunci da damuwa ike buƙatar a yaye mar in ba Allah ba? Shin akwai wani abin roƙo, abin bauta in ba Allah ba, in ji Allah? Babu, in ji waɗanda suka kaɗaita Allah. Waɗanda kuma suka kafirce suka ce akwai iya Allah, shehuwa na ma za a iya kiransa ya kawo ɗauki, za a iya zuwa gindin kabarin wane a gaya man litar mai ta wuce 1000 ya sauko da ita, za a gaya wa kabarin wane cewa ana cikin tsananin rayuwa a Najeriya a yayi, za a iya zuwa gaban hotunan wane fa nazallu laha akifin, a gurfana a gabansu ana bauta musu. Shi kuma Allah ya ce Allah kaɗai akewa. Annabi Ibrahim ya ce hal yasma'unakum idh tad'un, suna jin ku idan kun kira su ne? Aw yanfa'unakum, ko suna amfana da ku, aw yadurrun, ko kuma suna iya cutar da ku. Wa'anda kuke bauta ba Allah ba suna iya amfanar da ku ko su cutar da ku? Idan baka gane ba, mu da muka yi wa ababen da kuke bauta tawaye, muka gaya musu baƙaƙen maganganu, muka ce ba su isa ba, sun iya cutar da mu. Mun daina sa riga, ba ma cin abinci, sun kashe mu. Idan za su iya da ba su kashe mu ba. Idan da za ku iya kai ƙaran mu gurinsu su ɗau mataki a kanmu, da tuni kun yi. Shi isa da ike kun san su ba za su iya ba, sai kuke kai wa gwamnati, sai ku je gun gwamnati sai ku yi mana sharri. Ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka ji ya mai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine da sun yi faɗa da abokin faɗansa sai ya ce ya zagi Annabi, to wannan baya ganin girman manzon Allah. Dan Allah bari in tambaye ku, an zauna ana ƙoƙarin a'a wanda aka ce ya zagi Annabi yayi bayani, ya ci mutuncin Annabi, me yake nufi da maganarsa? Ya yi ta bayani cewa ni ba wanda nake so duk duniya in ba Allah ba sai Annabi Muhammad, ba wanda nake so kamar Annabi Muhammad. Su kuma sun nace duk bayani da yake tari da aka sa a odiyansa sai da ya buɗe littafi ya nuna shi a littafi, amma duk da haka wai sai an tabbatar da ya zagi Annabi Muhammadu. Wanda yake ƙoƙarin wannan ƙarya yake, baya son Annabi Muhammadu. Bari ne ma misali, kai ne kana zaune sai aka zo aka ce ma an 'yan ta'adda sun kawo hari a garin, jami'an tsaro kuma sun yi ƙoƙari sun kama su gaba ɗaya suna hannu, amma ana zargin fa a cikin waɗanda suka kashe sun kashe mahaifinka. Saboda haka ka je ka duba, idan sun kashe mahaifinka a ɗaukan ma haƙƙinka. Don Allah a hanya kana fatan ka je ka tarar sun kashe ne, ko kana fatan ka tarar ba su kashe ba? Tambayar ku nake yi. Fata kake ka je ka tarar sun aikata laifin sun yi kisan, ko kuma fata kake ka je ka tarar ba su aikata laifin ba? To wanda yake son Annabi da gaske yake girmama shi, in aka ce ana zargin wane ya zagi Annabi, in aka tafi bincike, fatansa Allah isa dai a tarar ba a zagi annabin nan namu ba. Amma wanda ƙaryar son Annabi yake shine fatansa da burinsa ya tabbata an zagi annabin, kenan shi so ike yi a zagi annabi. Mutane na rasa da irin ƙwaƙwalwar da suke tunani, ga abu a gabansu hannu kawai za su kai su ɗauka su yi ta duru-duru, wai sai an ma bayanin wane ne mai son Annabi da gaske, wane ƙarya ike. Duk wanda zai dage dole wai sai an tabbatar da wane ya zagi Annabi, Ai kamata yayi ko yaya za a samu wata walan keluwa ka kawar da zancen cewa ba a zagi annabi ba. Ka kalli annabi ba da kansa sallallahu alaihi wasallam. Kafiran Makka za su zage shi, sai su ringa ce mar Mu'ammar, wai su sun ɓata man suna kuma sai su zage shi. Sai annabi ya ce baka gani ba yanda Allah ya kare ni daga zagin su, suna zagin Mu'ammar, ni kuma sunana Muhammad. Kaga ashe duk sanda zagi ya taho kan annabi, in kana da yanda za ka yi ka kaɗe shi, kai ya je kansa ka kaɗe shi. Amma su kuma so suke sai sun yayi bo sun tattaro, dole an yaɓa an ce an zagi annabi. Yanzu wannan shine san manzon Allah. Mu komo gurin Annabi Ibrahim. Ya ce wa'anda kuke bauta ba Allah ba, shin za su iya cutar da ku? Ba za su iya cutar da ku ba, ba za su iya amfanar da ku ba. Me suka ce da shi da ya kafa musu irin wannan hujja? Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Mun yadda ba sa iya cutarwa, ba sa iya amfanarwa, amma mu dai a Kano ga yanda muka ga ana yi. Mun yadda abin da ka faɗa gashi ka nuna a littafi, mu yanzu ba ingancin hadisi muke magana ba, mu dai a Kano gaskiya kaza, gaskiya kaza, kamar haka ne fa. Mun yadda gumakan nan ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa, amma dai haka iyayenmu suke bauta musu, kuma mu sai mun bauta musu. Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun. Annabi Ibrahim ya ce yanzu ku gaba wa'annan abubuwa gumaka da kuke bautawa, antum wa aba'ukumul aqdamun, ku da iyayenku da suka ɗora ku akan irin wannan, fa innahum, ku sani su waɗanda kuke bauta ba Allah ba, aduwwun li, maƙiyana ne, illa rabbal alamin, in ba ubangijin halittu ba baki ɗayansu. Dole ne bayan kayi imani sai kayi fada da duk abin da ake bauta ba Allah ba. Shi isa zaka gane wasu da suka je da manyan riguna da sunan malinta wajen zama da malam Lawan, ƙarya suke, ba su san addinin Allah ba. Su kalli mutane su ce wai ka je ka karanta abin da ka fahimta, ka yi shiru kar ka faɗa, kowa ya yi shiru kar ya faɗa, kamar ya ƙarya ne. Annabi Ibrahim da ya fahimci Allah kaɗai ake bautawa ya yi shiru. Bayan ka fahimta dole kuma sai ka tashi ka yi kira zuwa ga Allah, dole ne wannan. Wal asr innal insana lafi khusrin, e Allah ice illal ladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani kuma suka yi haƙuri akan cutarwa akan imani kuma suka kira mutane zuwa ga imani. Annabi Ibrahim ya yi kira, Allah ice allazi khalaqani fa huwa yahdin, wannan ubangijin halittu wanda ya halicce ni kuma shi yake shiryar da ni. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wanda shi yake ciyar da ni yake shayar da ni. Wa idza maridtu, idan na yi rashin lafiya, fa huwa yashfin, shine yake bani lafiya. Wallazi yumituni thumma yuhyin, wanda shi zai kashe ni kuma ya raya ni bayan ya kashe ni. Wallazi at'ama'u, wanda shine nake fata da buri na sakankance ay yaghfira li, ya gafarta min zunubi, ya ay yaghfira li khati'ati yawmiddin, ya gafarta min zunubai na ranar alkiyama. Allah madaukakin sarki a suratul Anbiya ya ce qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Ice to kwatin da iyayenku da kakanninku haka kuka ga suna aikatawa, to kun kasance da ku da iyayen naku kuna cikin bata mabayyani. Ashe ana yin bayani, ashe wanda yake kan bata za a gaya mar yana kan bata. A wannan wajen zama da aka yi akwai wanda yake cewa a daina cewa mutane jahilai. To ta ya za a yi sun yi jahilci ba za a ce musu jahilai ba? Ta ya za a yi sun yi ƙarya ba za a ce musu ƙarya ba? Ina mamaki mutumin da wai ya tsufa a malinta kaga yana faɗar maganar da 'yan can firamare a ilimi, 'yan ƙasa-ƙasa wanda yanzu suka fara tada baki ma ba za su faɗi ta ba. To wannan mutumi a ɗauki littafin Muktasar Minhajil Qasidin na Ibn Qudama al-Maqdisi a kai masa. Idan aka kai masa ya duba inda Ibn Qudama ya yi magana akan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ya magana akan, ya duba inda ya magana akan aikin hizba. Ice in muka ga mutum yana ba daidai ba, za mu karantar da shi mu ce wani kaza da kake fa ba daidai ba ne, saboda Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Mu tausasa masa mu ce wani ka daina yi, kar za fa ka jawo wa kanka kaza. Sai kuma kaso mataki na biyu, ya ce mataki na biyu kuma za mu yi Wa'azi wani an fa gaya ma abin nan fa Allah baya so, idan fa ka ci gaba da yi Allah zai ƙona ka, Allah mai azaba ne, Allah kaza ne, wa'azi kenan. Idan ya ƙi, a karo na uku Ibn Qudama ya ce za mu zazzagar. Ice ba muna nufin mu zage shi mai batsa ba, za mu ce ya kai jahili, ya kai ahmaq wawa wanda an faɗakar da kai ka ƙi faɗakuwa, in ji Ibn Qudama. Idan wannan rashin tarbiyya ne, to Ibn Qudama ma ba shi da tarbiyya kenan. Kuma ga Annabi Ibrahim za mu ji shi ma sai da takayye irin wannan salon da'awa din. Allah ice, Annabi Ibrahim ya ce to da ku da iyayen naku kuna cikin bata mabayyani. Da Allah wannan ba kausasa harshe Annabi Ibrahim ya ba, ya kalle su gaba ɗayansu, mutanensa haffa da mahaifinsa a ciki, ice to da ku da iyayen naku kuna cikin bata mabayyani. Qalu ajitana bil haqqi, suka ce ya kai Ibrahim, wai ka zo mana da gaskiya ne, am anta minal la'ibin, ko dai kawai wasa kake mana, wargi ne? Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ard. Annabi Ibrahim ice ku bar wannan zance, ba wasa nake da ku ba, Ubangijinku shine mahaliccin sammai da ƙasai, allazi fatarahunna, wanda ya ƙirƙiri halittar sammai da ƙasai ba tare da ya kwaikwaya a gurin wani ba. Ya ce wa ana ala zalikum minash shahidin, ni ina cikin shaidu cikin cewa Ubangijinku shine a ya cancanta a bautawa. Wa tallahi, kuma ina rantsuwa da Allah, lakidan na asnamakum, wallahi zan yi kaidi wa gumakanku ba da an tuwallu mudbirin, bayan kun fita kun tafi bautar gumakanku, kun tafi idi, a idin bautarku, wallahi sai na shirya wa gumakan nan naku makirci. Haka muke gaya wa 'yan bid'a masu bautar kabari, wallahi billahi azimu, in muka samu dama sai mun shirya wa kabarurrukan ku makirci, wallahi sai mun baje su, duk gine-ginen nan da kuka yi da rumfa da tiles da annabi ya hana kuka je kuna bauta kabari, wallahi in muka samu dama duk sai mun baje su wallahi. Haka Annabi Ibrahim ya gaya musu, la'akidan na asnamakum ba da an tuwallu mudbirin. Bayan kuwa sun fita an tafi wajen iskancin bautar gumaka, faja'alahum juzazan, malan ya ɗau gatari ya faskara su, yi musu gunduwa gunduwa, ya ragargaje matsiyata. Shine faja'alahum juzazan illa kabiran lahum, sai ya bar babban gunkin ciki, la'allahum ilaihi yarji'un. Ya rataya masa gatarin da ya gama operation da shi. Allah ice la'allahum ilaihi yarji'un, saboda in sun dawo shi wannan babban yayi bayani, tunda shi babba ne yayi bayani waye yayi musu haka. Qalu, suna dawowa suka ga kai Allah kuma an suka ce qalu man fa'ala hadha bi alihatina, duk wanda ya aikata wa allolinmu wannan lamina zalimina, azzalimi ne, ya zalunce su. Kaji ɗan iska, wai allolin a wai wanda ya musu haka azzalimi ne, ya zalunce su. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kawai wani sai farat ice ai na ji wani matashi, ashe kaji, ashe matasa ne yan gwagwarmaya, malam a buɗe wuta, a buɗe hanya, a bawa tauhidi hanya ya wuce. Sami'na fatan, mun ji wani matashi, yuqalu lahu yadhkuruhum, yana ci musu mutunci, yana gaya musu bakan magana, dama yana zagin shehunan. Yuqalu lahu Ibrahim, ana ce da shi Ibrahimu. Qalu fatu bihi ala a'yunin nasi, aka ce ku je ku kawo shi a gaban mutane, la'allahum yashhadun, saboda su gani a gabansu, a gani shi yayi ko ba shi ba. Malam kawai sai aka je aka zo da Annabi Ibrahim, dama yana nan yana jira. Qalu a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim, aka ce kai Ibrahim, kai wa allolin mu ababan bautan mu haka. Kaga da akwai hankali a nan, inda bautacce yanzu sai su daina bauta gunkin su koma bauta Annabi Ibrahim. Inda wanda aka faskara da wanda ya faskara shi wa ya fi ƙarfi? Ya kamata ka bauta wanda ya faskara ba wanda aka faskara ba. Suka ce kai ne ka aikata haka? Qala bal fa'alahu kabiruhum. Ice a haba, ni me hada ni da su, babban su ne, babban su ne musu haka. Ina jin haushin su yake ji, ƙananu da su kuma su zo su tsaya a kusa da shi a bauta mar a bauta musu.
Allah Annabi Ibrahim ice bal wanda ya aikata fa'alahu kabiruhum haza, ya nuna wannan mai gatari a ya ce kun gan shi nan, fas'aluhum, kuma ku tambaya allolin naku in kanu yantiquna, in suna magana. Faraja'u ila anfusihim, kawai yana faɗa haka kawai sai suka tsaya ana thinking, at-tafakkur kenan, ana tafakkuri. Faqalu, kawai sai suka kai, faqalu sai ya sunansa, faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Sai suka gaya wa junansu suka ce kai, gaskiya fa kun zalunci kanku, ta ya za a yi ku ringa bautawa annan, gashi an faskara su ma sun kasa yin bayani. Kawai kuma suna fara wannan tunanin sai suka kai, za fa mu bar addinin fa in muka ci gaba da wannan magana. Sai Allah ya ce thumma nukisu, sai suka ja da baya. Da sun tafi kaman za su yi imani, thumma nukisu, sai suka ja da baya suka fasa yin imani ala ru'usihim, suka ƙara kafircewa Allah. Sai suka ce, suka dawo gun Annabi Ibrahim suka ce laqad alimta ma haula yantiquna, ai kai ka san wa'annan ba sa magana, zaka ce wai mu tambaye su. Qala to an zo gabar da yake so. Qala afata'buduna min dunillah, to yanzu sai ku ringa bautawa wani ba Allah ba, ma la yanfa'ukum shay'a, wanda ba zai iya amfanar da ku komai ba, wala yadurrukum, ba zai iya cutar da ku ba. Annabi Ibrahim yace to uffin lakum, tir da ku, kamar ka ce amma ku banzaye ne wallahi. Uffin lakum, ashe ana cewa mutum ya kai jahili wawa. Amma bayani Annabi Ibrahim a farko ba bayani ya fara yi a hankali ba, suka kiyarda ya afka musu. To har Annabi Musa da Haruna da aka ce ku je ku gaya wa Fir'auna magana mai taushi, da suka yi suka yi ya ƙi, sai da Annabi Musa ya gaggaya masa magana a fadarsa. Uffin lakum walima ta'buduna min dunillahi afala taqilun, ku mahaukata ne, in ji Annabi Ibrahim, za ku ringa bauta waɗannan. Qalu harriquhu, to wanda hujja ta ƙare mar kenan, mai abun faɗa baya faɗa, amma in ka ƙure mutum hujja ta ƙare, in gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, wallahi mu sai mun ɗauki mataki. Har da wani fadattijo a cikinsu, wai ka samu katako ka sheƙe mutum, menene jinin sa yara ta a wuyan mu kaza kaza. To hujja ta ƙare kenan, mai abun faɗa baya faɗa. Kaga Annabi Ibrahim da ya ƙure su, ƙalu sai suka ce harriquhu, ku tara itatuwa a hura wuta ku ƙona Annabi Ibrahim, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku, ku kai su ƙara gurin gwamnati, ku taimaki shehunanku. A ashe shehunan ba za iya komai. Wai kaji wai yau allolin wai su za a taimaka. To ai ya kamata da allolin ne za su bauta wa masu taimakon su, ba masu taimakon ne za su bauta wa allolin ba. Harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qulna ya naru, Allah ice mu kuma kawai sai muka yi umarni wa wuta. Kaji manya, kaji wanda su suke da komai. Allah ice ya ke wuta kuni bardan, ki zama mai sanyi, wa salaman, sanyin mai aminci ba mai cutarwa ba, amma ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim kaɗai. Da Allah bai ce ala Ibrahim ba, da ko mu ma za mu shiga cikin wuta malam mu yi wasan wuta, ba abin da zai faru. Da shi kenan shinkafar ka ba za ta dahu ba, saboda an ce ta ko ba ga gane ba. Ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ice wa aradu bihi kaidan, sun yi nufin yi masa makirci, faja'alnahumul akhsarina, sai muka sanya su sune taɓaɓɓu suka yi asara. Wato da Allah ya ba ku ganin da'awar haka dai take, haka suka so su yi wa Malam Lawal Tirayen makirci, a ce ya yi ɓatanci ga manzon Allah, sai Allah ya sanya su su suka yi asara. Mutane suna ta gane maƙaryata ne, maƙiya manzon Allah ne, suna fita daga ɗariƙun nasu. Har ita gwamnatin, har shurar, ai wanda ya ga zaman ya gani. Allah ice faja'alnahumul akhsarina. Allah ice wa najjaynahu wa lutan, sai muka tseratar da Annabi Ibrahim da ɗan uwansa Lutu, annabi Lut. Kasan sun yi zamani lokaci ɗaya.
Lokacin da za a halakar da mutanen Annabi Lutu ma, sai da mala'ika Jibrilu sai da suka biya gidan Annabi Ibrahim. A nan ne aka yi bishara zai haihu da sauransa. Suka ce to daga nan kuma za mu wuce wajen Luɗi ne, za mu halakar da mutanensa. Annabi Ibrahim ce kai, a cikinsu ba akwai Annabi Lutu fa mumini ne. Aka ce ai an sani ya Ibrahim. Aka wuce aka je aka halakar da su. To bayan an halakar da wa mutanen Annabi Lutu, an kuma tseratar da Annabi Ibrahim daga wuta, to sai Allah ya ce wa najjaynahu, muka tseratar da shi wa Lutan da Annabi Lut ilal ardil lati barakna fiha lil alamin, muka mayar da su wata ƙasa wadda muka yi wa albarka, ita ce ƙasar Sham. Allah ya ce wa wahabna lahu Ishaqa, muka bashi Ishaqa wa Yaquba da Yaquba na filatan. Wannan gyara ne muka yi mar bayan addu'a da ya roƙe mu, muka amsa addu'ar. Bayan ya sai mun gama sai muka ce to kuma ga gyara ma ka haifu, za mu baka haihuwar annabi wato ainihin Ishaqa da Yaqub. Wa kullan ja'alna salihin, kuma da annabi Yaqub din da Annabi Ishaq din duk muka sanya masa su 'ya'ya ne na gari. A cikin suratul Shu'ara Allah ice ga Annabi Ibrahim kawai sai ya kama addu'a. Rabbi habli hukman, Allah ka bani ilimi, wa alhiqni bis salihin, ka riskar da ni da mutanen kirki a aljanna, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, Allah ka sanya yabona da ambatona a cikin harshen waɗanda za su zo bayana. Allah ya amsa addu'a Annabi Ibrahim ko bai amsa ba? Mu musulmi mu yabe su. Anna ya sunansa, Yahuda su ce su ma kakansu ne, Kiristoci su ce su ma kakansu ne, kowa yabansa yake yi. Kai ka taba jin ɗan addinin da yake zagin Annabi Ibrahim? Babu. Ya roƙi Allah, Allah ka sanya a ringa yabona bayana, waj'alni min warasati jannatin na'im, Allah ka sanya ni ina cikin waɗanda za su gaji aljannan ni'ima. Waghfir li abi, Allah kai wa babana gafara, innahu kana min ad-dallina, Allah babana yana cikin batattu mushrikai, Allah ka shirye shi. Wala tukhzini yawma yub'athun, Allah kar ka tozarta ni ranar da zaka tashi halittu, yawma la yanfa'u malun wala banun, a yinin da dukiya ba za ta yi wa mutum rana ba, ‘ya'yansa ba za su iya amfana masa komai ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya gamu da Allah da tsarkakakkiyar zuciyar da babu shirka babu bid'a a cikinta. Ya ce wa uzlifatil jannatu, Allah ya ce wa uzlifatil jannatu, lokacin da za a wato ainihin a kawo aljanna lilmuttaqina, ga waɗanda suka ji tsoron Allah suka bauta mashi kaɗai. Wa burrizatil jahim, kuma za a bujuro da wutar jahannama ranar alkiyama lil ghawina, ga batattu, wa'anda suka ringa bautar kabari, suka ringa bauta wa shehuwa ne, wa'anda suka rayu akan ɗariƙa kaza ba akan sunnar Manzon Allah, wa'anda aka ringa ce musu ga layin annabi amma suna bari suna bin layin wani. Wa burrizatil jahimu lil ghawin wa qila lahum, sai a ce da su aina ma kuntum ta'budun, ina ababan da kuka ringa bautawa a duniya, shehunan da kuka ringa roƙon kabarin su suna ina? Wa'anda kuka ringa roƙo ba Allah ba suna ina? Min dunillahi, koma bayan Allah, hal yansurunakum, shin za su iya ceton ku aw yantasirun, ko za su iya ceton kansu daga azabar Ubangiji? Allah ice fa kubkibu fiha hum, su wanda ake bautan Allah sai ya afka su cikin wutar jahannama. Sai Allah ice wal ghawuna, da wa'anda suka bauta musu gaba ɗaya sai a afka su wutar jahannama. Allah ice wa junudu iblisa ajma'un, da rundunar shedan gaba ɗaya za mu zuba su a wuta. Qalu wa hum fiha yaqtasimun, sai ka ji su suna faɗa a cikin wuta, suna jayayya a tsakaninsu, ana zage-zage tsakanin shehuwa ne da ya ce zai cece su da babban riga, an je lahirar bai ɗebe su da babban rigar ya kai su aljanna ba.
An zuba su a wuta, an jefa su tare. Sai ka ji sun fara zagin sa, kai ne ka cuce mu, dan iska mara mutunci, da wanda suka bautawa saniya a Indiya, da masu bautar bera, da wanda suka bautawa shedan, da wanda suka bautawa wane. Sai ka gansu suna zage-zage a tsakaninsu. Sai ka ji suna cewa tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Sai su ce wallahi mun kasance a duniya muna cikin bata mabayyani. Iznu sawwikum bi rabbil alamin, ta yanda muka daidaita ku da ubangijin halittu, muka ringa zaton abin da Allah ne yake yi za mu je gurin ku ku yi. Wallahi mun kasance a cikin bata mabayyani wallahi. Suka ce wa ma adallana illa almujrimun, kuma ba wanda ya batar da mu in ba mujirman kakanninmu da iyayenmu ba da suka dora mu akan wannan hanyar. Allah ne fa yake ba da labari ba. Ballantana wani dan iskan dan Qur'aniyun ya zo ya ce ma ya hadisi ne ba mu yarda da shi ba, to Qur'ani ne. Qur'ani ne. Allah maɗaukakin sarki ice fa malana min shafi'in, sai ka ji suna cewa yau ba mu da wanda zai ceto mu. Su ko wanda suka yi imani ga su can, annabawa suna ceton su, mala'iku suna ceton su, Qur'ani yana ceton su, sashin su ma yana ceton sashi, sallolin su kaza ana ta ceton su, amma mu fa malana min shafi'in wala sadiqin hamim, kuma ba mu da wani aboki wanda zai agaza mana. Falau anna lana karratan, da a ce za a mai da mu duniya wallahi fa nakuna minal mu'minin, da mun zama mu'mine mun ci ubanku wallahi tallahi. Allah kuwa haka za su ce da su. Inna fi zalika la'aya. Allah ya ce to wannan labarin gwagwarmaya ta Annabi Ibrahim akwai aya, akwai abin lura a ciki ga mai hankali. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin. Allah ya ce amma duk da alamar da take ciki da ayoyin da suke ciki, da yawan mutane ba za su yi imani ba. Ice wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. To Ubangijinka ya Muhammadu shine al-azizu shine ar-rahim. Allah ya shiryar da mu. Ƴan uwa, kafin nan muna da saƙo. Gashi kamar haka. A ƙarshe muna Allah wadai da abin da Profeso Mai Bushira, memba a Majalisar Shura ta Kano, ya yi. Abu ne da ya ɓata wa gwamnati suna, ya ɓata wa kwamitin shura suna, ya haifar da ruɗani a tsakanin al'umma. Kuma ba don ahalus sunna mutane ne masu tarbiyya da son zaman lafiya ba, da ya haifar da hargitsi a tsakanin al'umma. Bayan zama da wannan kwamiti ya yi da Malam Lawal Triumph, al'umma tana zaune cikin jiran meye matsayar gwamnati da kwamitin shura akan wannan zama da ya gudana, wanda duniya ta ga yadda malamin ya yi bayanai na ilimi da kuma yadda wasu a zaman kwamitin suka dinga ƙoƙarin kawo ruɗani a zaman ta hanyar karya dokokin zaman da ƙoƙarin lallai sai sun liƙa wa malamin abin da bai yi ba. Amma Allah bai ba su nasara ba. Kwatsam sai aka jiyo shi Mai Bushira a ɗaya daga cikin gidajen rediyon Kano yana maganganu saɓanin abin da ya faru a gurin zaman. Ya ce, abu na farko, abin da kawai shura take buƙata a gurin Malam Lawan, ya amshi cewa wannan maganar da ya yi kuskure ne, kuma ya ce ya amsa. Majalisar shura ba wannan ne ya zaunar da ita ba. Wanda ya ga wannan bidiyo ya ji bayanin mai girma wazirin Kano, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ta maimaitawa, ba alƙalanci muka zauna yi ba, ba mun zama ne ƙure wani ba, ba mun zauna ne mu ce wane ya yi laifi ko wane bai yi ba. Mun zauna ne mu bijirarwa da malamin tuhume-tuhumen da ake a kansa, ya yi bayani me yake nufi da wannan maganganu. Amma sai aka ji Mai Bushire yana cewa wai kwamitin shura ya zauna ne don malamin ya yadda dole ya yi kuskure. Abu na biyu da ya faɗa, ya ce na biyu, shura ta yi masa nasihohi don Allah ya kiyayi gaba. Wai shura ta yi ya kuma wai da aka yi mar wancan bijiran mar ya yi kuskure, wai ya yadda cewa eh, abin da ya kuskure ne kenan, lallai ya yadda ya yi ɓatanci ga manzon Allah. Wai sai kuma shura ta man nasiha cewa to don Allah a kiyayi gaba. Wannan ma ƙarya ne.
Abu na uku, ice kuma wannan mu tunda a wajenmu saɓan Allah ne, wai su tunda a wajensu hakan saɓan Allah ne, shiga cikin haƙƙin manzon Allah ne, to a tubar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma tunda al'ummar Kano sun ji ba daɗi, maza da mata, to don Allah a bawa jama'ar nan haƙuri, kuma an yi. Wai sun gaya mar su wannan abu a gurinsu kawai saɓan Allah ne, shiga cikin haƙƙin Allah ne, kuma ya yadda, kuma wai ya tuba, kuma ya bawa al'ummar Kano haƙuri. Wannan ma ƙarya ne, ba a yi haka ba. Duk wanda ya ga zaman ya san ƙarya ne, ba a yi haka ba. Kuma cewa al'ummar Kano mazansu da matansu ransu ya ɓaci, al'ummar Kano sun kasu ne kaso uku. Ko 'yan son zuciyar da sun san abin ba haka ba ne ba suka ringa zaginsa, ko kuma wanda aka ruɗe su sun ji inda aka gugutsuro aka jona ne abin ya ba da mummunar ma'ana, suka zaci lallai Malam Lawan ya faɗi wannan maganar. Ya a wajen ma ya ce ya yafe musu duk zagin da suka yi mar irin wannan nau'in. Ko kuma waɗanda sun san ƙarya ce, to amma ka zo ka ce wai duk 'yan Kano ƙarya kuke yi, a gurin ma kuma sun faɗi wannan magana, ya zo ya maimaita nan ƙarya ne. Abu na uku da shi Mai Bushira ya faɗa, kuma wai Malam Lawan ya ba da haƙuri akan usulubin da yake amfani da shi wajen tattauna masail a karatuttukansa. Wannan ma ƙarya ne. Babu inda ya ce wai usulubi na yadda ba mai kyau ba ne na ba da haƙuri. Akwai wani da zai baka usulubi? Ko annaba da manzanni kowa da irin usulubinsa. Wani mai zafi ne, wani mai sanyi ne, wani mai kaza ne, kuma kowace gaba akwai irin usulubin da ake amfani da shi. To a'a, na ci gaba da cewa wallahi duk wanda ya jure ya zauna ya kalli bidiyon wannan zama na tsawon awa 3 da minti 14 ya san duk waɗannan maganganu cike cike suke da ƙarya da cin amana da ha'inci. Saboda haka muna kira ga gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf da lallai idan har tana fatan nasara ga kwamitin shura, to ta ƙara tantance mambobin kwamitin, ta cire waɗanda ba su da amana irin waɗannan da suka siffantu da ƙarya da son zuciya don gudun ɓata wa gwamnati suna da haifarwa da wannan kwamiti matsala cikin gudanar da aikinsa. Haka kuma muna kira ga kwamitin shura da ya yi tanadi na hukunta duk wani ɗan wannan kwamiti da aka samu da irin waɗannan ɗabi'u na cin amana ga wannan kwamiti, don haka ya zama ladabtarwa ce ga wanda ya yi wannan laifi, kuma barrantarwa ce ga shi kwamitin, don irin wannan juya zance don irin wannan juya zance ya na Mai Bushira ya yi don irin wannan zance na irin wannan ɗabi'a ta juya zance na Mai Bushira katta maimaitu. Matuƙar kwamitin shura bai ɗauki mataki a kansa ba, to fa mutane za su ɗauka shi kwamitin ne ya sa shi irin wannan juya zance da cin amana. Allah muke roƙo ya datar da mu, Allah muke roƙo ya azurta mu da gaskiya da tsayuwa akan gaskiya. Mutane kuma su ringa yin haƙuri, huɗu ba ta kan ɗan yi tsaho wani lokaci, mu ma ba lissafinmu ne za ta kai ƙarfe kaza ko ba za ta kai ƙarfe kaza ba. Kuma kamar yadda na faɗa mana, za ka tarar har ƙarfe 1 saura ƙwaryar masallacin nan bata cika ba. Ana ganewa? To lallai za a ja kuɗi ba sai kun ƙarasu. Allah ya shirye ni ya shirye ku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.